Wannan shine matashin da ya yi shigar mata cif da cif tare da yunƙurin faɗawa ɗakin kwanan ɗalibai a jami'a mai zaman kanta da ke a jihar Kano. Kamar yadda kuke gani, matashi kenan, wato Muhammad Muzammil, wanda ya shirya tsaf tare da shigar mata ya kuma nufi ɗakin kwanan ɗalibai da ke jami'ar Skyline University a jihar Kano. Inda kuma bayan ya yi wannan tattaki ne tare da shirin shiga, tuni jami'an hukumar Civil Defense a jihar Kano suka yi masa kwanton ɓauna tare da cafke shi bayan wancan yunƙuri da ya yi. Da kuma bayan cafke shi ne aka tsananta bincike tare da gano cewar namiji ne ba mace ba yake wancan yunƙuri na shiga ɗakin kwanan ɗalibai. Sai dai bayan kama shi da yunƙurin aikata wannan aika-aika, Muzammil ya maganta a hannun hukumar ta Civil Defense.
Na zo zuwa zan je hotel, Nima Hotel. To shine sai na yi makuwar hanya na shiga wannan waje. To ban san waje ne na ɗalibai haka ba. To shine sai aka kama ni.
To amma ka yi shigar mata kuma ka shiga ɗakin kwanciyar ɗalibai, musamman mata, na ita wannan jami'a.
An yi kuskure, oga. Ina fata rundunar tsaro ta yi mun iya wannan matakala kawai ne.
Shi ma a hannu guda, mai magana da yawun hukumar ta Civil Defense ya magantu bayan kama wannan matashi da suka yi.
A SC Ibrahim Idris Abdullahi sunana, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaron al'umma wadda aka fi sani da Civil Defense Reshen jihar Kano. Jami'anmu da ke aiki da sashen da ke bayar da kariya ga muhimman kadarorin gwamnati ne suka cafke shi a jami'an nan mai zaman kanta mai suna Skyline University Nigeria, a wato ɗakin kwana na mata da ke wannan jami'a a nan cikin Nasarawa GRA. Yana ƙoƙarin shiga wannan wato ɓangare na mata inda suke kwana da shiga wadda yake ya siffanta a shiga irin ta mata, ya rufe kansa, ya ɗaure kansa haka. To amma aka ga ba a wato yadda da wannan shiga tasa ba, suka dai bankaɗo shi. Kuma duk da wannan shiga da ya na ƙoƙarin yin wato abin da ya shafi shiga ta mata da kauda hankali da tunani, wato bai samu sukuni ba, jami'anmu suka sami damar cafke shi.
Zuwa yanzu dai matashi Muzammil yana riƙe a hannunsu, wanda za su faɗaɗa bincike tare da ɗaukan mataki na gaba har zuwa ga gurfanar da shi a gaban kotu. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.